Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke tura domin mika su ga malamai a karantar da mu yadda ya kamata mu yi addinin mu. Matsalan da suke ce mana tuwo a ƙwarya su warware mana su, domin kuwa mu riƙa yin ibada a cikin ilimi. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babban malamin mu Sheikh Shu'aib Abubakar Idris, babban malami a tarayyar Najeriya, sannan kuma malami a jami'ar jihar Bauchi da ke Najeriya. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna da tambayoyi da dama da masu kallo suka aiko a fannoni daban-daban, inda kai tsaye za mu fara da tambaya mai lamba 598 wacce ta fito daga Imam Malik daga garin Kumasi a ƙasar Ghana, wanda yake cewa, malam, me matsayin mutumin da ya magana ranar Juma'a a lokacin da liman yake gabatar da huɗubar Juma'a?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Akan wannan tambaya, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah da annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda ya magana a ranar Juma'a alhali liman yana huɗu ba, faqad lagha, wato kaman yayi lagau a cikin wato sallarsa kenan. Wanda ya zo a sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mutum uku ne ke halattan Juma'a. Wanda ya zo Juma'a ya yi lawo bai da komai. Akwai wanda ya zo kuma don ya roki Allah, in Allah ya ga dama ya amsa masa, ya ga dama kuma ba zai amsa masa ba. Akwai kuma wanda ya zo Juma'a ya yi shiru ya saurari huɗubar liman, wannan Allah zai gafarta masa zuwa wata juma'an da karin kwana 3. Saboda haka wanda ya zo a riwayan Imam Tirmidhi cewa wanda ya lagu to baya da juma'a, ya kaman wato ladan azhar ya samu. Wanda ya tabbata idan da saninsa, wanda ya tabbata a sunan na Ibn Majah a hadisin Ubay ibn Ka'ab cewa ranar Juma'a annabin Allah yana huɗu ba, sai ya karanta suratul Mulk wa suratul Sajada. Ubay ibn Ka'ab sai ya ce daura da shi akwai Abu Darrin ko kuma Abu Darda, shakka daga rawin, sai ya ce masa wannan sura yaushe ta sauka? Sai bai tanka masa ba, ya gwada masa cewa ya rufe bakinsa. Da aka idar da sallah shine suka gaya wa annabin Allah, annabin Allah ya ce abin da Ubay yayi yayi daidai. Saboda haka wanda ya zo a wasu riwayoyi a cikin sunan na Abu Dawud cewa hadith Abdullah ibn Amr, wanda ya zo ya taka wuyan mutane, wato ya tsallaka mutane yana rarraba su, sa'an nan ya yi surutu liman na huɗu ba, to bai da juma'a.
Na'am.
So wannan bai da juma'a ba wai zai sake juma'ar ba, bai da lada kenan.
Na'am.
Saboda haka babban kuskure ne a ce mutum ana huɗu ba ya yi magana.
Gaskiya ne.
Sai dai babu laifi idan maganan tsakaninsa da limami ne, wannan ana magana tsakanin mamu.
Na'am.
Amma ana huɗu ba, kana da wata matsala ko cikin huɗubar liman akwai abin da ya ɗaure maka, za ka iya tambaya.
Na'am.
Ko kuma liman ya ga an yi wani abu yakan iya ba da umarni. Da wannan duk ya tabbata daga annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri malam. Mai tambaya ta gaba lamba 598 ke cewa assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda ya nemi malamai su yi masa addu'a akan mahaifinsa saboda mahaifin ya ɗauki nauyin karatunsa, sannan kuma Yayi akan ya biya masa wannan abin da mahaifin ya yi alkawari, wannan kuɗin karatun kenan, amma mahaifin bai biya masa ba. Sai dai ya ce kawai ba shi da kuɗi, alhali kuma yana da kuɗi. Har yake cewa malam baya son ya biya ne, sannan kuma baya son ya taimaki 'yan uwansa da suke kusa da shi, amma yakan iya baiwa, yakan iya taimakawa mutanen da suke nesa da shi sosai.
To, tambayan kenan akan a yi masa addu'a ne?
Eh, a yi masa addu'a. To ban ma sani ba ko yana nufin ya kai shi wajen 'yan tsubu ko me yake nufi da sauransu dai, tunda sai dai a kyauta mai zato nan.
To, almuhim dai, la shakka wannan na ɗaya, mahaifi ya yi kuskure. Duk mahaifin da yake da hali ya taimaka wa ‘ya'yansa, wannan hakki ne a kansa, musamman shi dukiya.
Na'am.
In Allah ya ba mutum, mutanen da ya kamata su fara moran dukiyan su ne iyalansa. Da cikin iyalansa akwai yaransa. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, lokacin da yake rashin lafiya, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je gaishe shi, yake ganin cewa a wannan rashin lafiyan zai rasu. Annabin Allah ya ce a'a, za ka ci gaba da rayuwa, Allah ya ɗaukaka ta sanadiyyanka waɗansu ya kaskantar da waɗansu. To kafin nan ya ce wa annabin Allah, lokacin da yake ganin cewa rasuwa zai yi, ya ce yana da dukiya.
Na'am.
Wannan dukiyar tasa kuma ba wanda zai gaje ta sai ƴarsa. Saboda haka yana son ya raba dukiyan kashi uku, ya ba da kashi biyu a ciki, ya bar mata kashi ɗaya. Annabin Allah ya ce masa ya yi yawa.
Na'am.
Yake to zai raba dukiyan kashi biyu, ya ba da rabi, ya bar mata rabi. Annabin Allah ya ce ya yi yawa. Yace zai kasa dukiyan kashi uku, ya bar mata kashi biyu, ya ba da kashi ɗaya. Annabin Allah ya ce as-sulusu was-sulusu kathir. Kashi ɗaya cikin uku, kashi ɗaya cikin uku ya yi yawa.
Na'am.
Sai annabin Allah ya ce da ka bar magadanka cikin wadata ya fi ka bar su suna talaka, suna zuwa suna bara, suna nema a wajen mutane. Saboda haka asalin dukiyar da mutum ke tarawa dama saboda shi kansa ne da iyalansa.
Na'am.
Saboda haka a nan gurin la shakka irin wannan yanayi yakan sa ‘ya'ya su yi ƙoƙari ma wajen hallaka mahaifinsu saboda irin wannan yanayi da gashi yana da halin ya ki ya taimaka musu, kuma ya je yana taimaka ma waɗansu a waje.
Tabbas.
La shakka wannan kuskure ne, ko kuma ya fifita waɗansu a cikin ‘ya'yan ya taimaka ma waɗansu, ba zai taimaka ma waɗansu ba.
Na'am.
Sa'annan shi wannan ɗa ya gode wa Allah tun da Allah ya sa ba hana shi karatun ya yi ba. Allah ya sa ya je ya yi karatun, kuma Allah ya tallafa masa watakila. Ko da uban bai taimake shi wajen biya masa abin da zai yi karatun da shi ba, ya yi karatun. So wannan dama da ya samu ya gode wa Allah.
Na'am.
A cewa ya kai shi ko ya nemi malamai su masa addu'a, wannan babu wani abin da zai sa ya yi haka.
Na'am.
Abin da ya kamata shine ya nemi waɗanda za su ba mahaifin nasiha, su gwada masa illar rashin kyautata wa ‘ya'ya, abin da zai iya biyo bayan haka ɗin.
Na'am.
Saboda shi ɗafa jari ne, abu ne, aiki ne da za ka bari bayan mutuwanka ya amfane ka.
Gaskiya ne.
Shi ya saka ake son mutum ya zama yana da manufa tun lokacin da zai yi aure. Aka tsara masa ga hanyoyin da ya kamata ya bi saboda samun ɗa na gari wanda bayan mutuwansa zai yi masa amfani. Saboda haka mutum ya kwana da sanin cewa ‘ya'ya alkhairi ne, sadaka ce jariya a bayansa.
Na'am.
Saboda haka babu mutumin da za ka kyautata masa sama da yaronka wanda wato shi ɗin nan la shakka kafin ka samu wanda zai ji tausayinka bayan mutuwarka babu kaman yaronka. Saboda haka kenan ka gina abin da yake wato zai amfane ka bayan mutuwanka, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Na'am.
Saboda haka kuskure ne. Shi kuma ɗan ya yi haƙuri, Ya yi ta ma mahaifinsa addu'an alkhairi, ya masa addu'an alkhairi, kar ya fusata, kar ya masa taurin kai ko ya bijire masa saboda wannan abin da ya faru. Shi dukiya Allah ke ba da shi, shi bai san abin da Allah ya masa tanadi ba. Saboda haka ba daidai ba ne kuma saboda wannan ko ya nemi malamai su masa mummunan addu'a ko su masa wani abin da yake saboda ya tonkora shi ya dinga ba shi wannan kuɗin, wannan duba shi ba ne. Shi dai abin da ya kamata shi ne nemi wanda za su ba mahaifinsa nasiha, ya fahimci cewa wannan kuskure ne abin da ya yi. Wannan shi ne, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Shi kuma wannan saurayi wadda tambayar shi take da lamba 600 a gun yake cewa assalamu alaikum malam. Wani lokaci idan ina hira da budurwata ko kuma ma mace, sai in riƙa jin wani ruwa yana fito min, kuma wallahi malam ba wai magana banza nake yi da su ba ko kuma na kudirce yin magana batsa lokacin da nake yin wayar ba, amma dai haka wannan ruwa yake fito min. To malam, menene mafita?
To Allah haka ya kasa mutane, akwai wanda yake sanya su suna da sha'awa mai ƙarfin gaske, ta inda wani kallo ne kawai, wani kuma ji kaɗai. Saboda haka wani baya iya haƙuri, da zaran ya ji sai ya ji sha'awarsa ta motsa. Da wannan ruwa da yake fitowa sababinsa shine sha'awa. Da la shakka cikin sabon manzon Allah akwai wanda suka yi wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib da yake cewa yana fama da yawan fitan maziyi, sai ya so ya tambayi manzon Allah akan hukuncinsa, amma yana kunya saboda surukinsa ne, yana aure da ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Fatima radiyallahu anhum. Sai ya tura Miqdad ya tambaya masa hukuncin haka. Annabin Allah ya ce wanda haka ya same shi ya wanke al'auransa, sa'an nan ya yi alwala. Wanda ya zo a cikin sunan hadisin Ali ibn Abi Talib din da hadisin Sahal bin Hunayf da kuma hadisin Sa'id bin Abdullah ko Sa'ad bin Abdullah, duk sun koka wa annabin Allah. Hadisin Sahal bin Hunayf yake cewa ya annabin Allah, akwai ruwa da yake fito mani na sha'awa, da duk lokacin da ya fito sai na yi wanka. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ce masa wannan ruwa babu wani namiji da baya fitar da irin wannan ruwa ɗin na sha'awa. Idan haka ya same ka, ka wanke al'auranka gaba ɗaya, ko kuma ka wanke al'auranka. A wata riwaya ta Aliyu ɗin da wannan cewa har da wato abin nan gwaiwanka ka wanke shi shi ma tare da wato al'auranka gaba ɗaya kenan, sa'an nan ka jaddada alwala. Inda wannan ruwan ka tabbatar ya taɓa a kayanka ka wanke shi. Saboda haka wannan akwai wanda Allah yakan jarrabe su da irin wannan tsananin sha'awa ɗin, wanda wannan ya saka wani sahabi, hadisin da ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Abbas, a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku haramta daɗaɗan da Allah ya halatta muku. Yace wani sahabin manzon Allah ne ya zo gurin annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya annabin Allah, idan na ci nama yakan motsa min sha'awata, saboda haka zan daina cin nama. Saboda haka kenan abin da ake son shi wannan bawan Allah ya kula da shi, la shakka wannan idan har zai kai shi ga faɗawa to ya kiyaye.
Na'am.
Ya kiyaye magana da mata in ba abin da ya kama na dole ba. Wato saboda kada ya kai shi irin wannan sha'awa ɗin ya je ya faɗa. Shi yasa wannan sahabi ya ɗauki wannan mataki wanda Allah yake haka ba daidai ba ne. Amma mutum ya kiyaye, saboda akwai abubuwan da suke da tasiri a jikin mutum na yanayin abinci da yake ci, yakan sa waɗansu abubuwa sukan sa ya kasance mutum yana yawan sha'awa. Saboda haka mutum ya kiyaye abin da zai kai shi ga faɗawa, amma don kwatan wannan ba wai laifi yayi ba.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alheri mala. Bari mu dan waiwayi masu rubuto tambayoyinsu a shafinmu na WhatsApp. A tambayar da take shigo mana yanzu ke cewa, assalamu alaikum akramakallah, da fatan kana lafiya. Malam, ina tambaya idan mutum yana ƙarya a kasuwanci, shin abin da ya sayar ya zama haramun saboda ƙaryar da ya yi, ko kuma yaya hukuncin abin da ya sayar? Daga Sunusi a Agadas a jamhuriyar Nijar.
To akan wannan tambaya, la shakka abin da ya aikata haramun ne, sai dai abin da cinikin da ya halarta, wato kuɗin ba wai ya haramta ba, sai dai aikin da ya yi laifi, sai dai wannan kuɗi da ya samu ta haka Allah zai shafe albarkansa. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Hakim bin Hizam da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake albayyani bil khiyar. Masu ciniki biyu da mai saya da mai sayarwa suna da zaɓi. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka yi gaskiya suka bayyana, wato dukkan ɓangaren suka yi gaskiya, mai sayarwa ya faɗi gaskiya, mai saya shi ma ya faɗi gaskiya, suka yi bayani, mai sayarwa ya yi bayani akan abin da ya shafi abin da yake sayarwa na sifansa da yanayinsa, shi kuma haka mai saya babu yaudara a ciki, ya bayyana ya yi bayani, to Allah zai sanya albarka wannan cinikayyar. Shi wanda ya sayar Allah ya sanya masa albarka kuɗin da ya karɓa, wanda ya saya Allah ya sanya masa albarka abin da ya saya.
Na'am.
Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Idan kuma suka yi ƙarya suka ɓoye aibi na dukkan ɓangarorin, to za a shafe albarkan wato wannan kasuwancin da suka yi, kuɗin ba zai yi albarka ba. Shi ma idan mai saya akwai abin da ya ɓoye na aibu, to wannan shi ma Allah ba zai sanya masa albarka a cikin abin da ya saya ba. Saboda haka la shakka ƙarya ba daidai ba ne, ba ma a kasuwanci ba, umuman musulmi ya kamata ya nisanci ƙarya wanda alama ce ta munafunci idan haddasa kaza ba. Saboda haka da annaban Allah ya yi gargaɗi mai tsanani akan haka, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud da riwayan Imam Muslim, da annaban Allah yake cewa alaikum bis-sidq, wato ina horon ku da yin gaskiya, saboda gaskiya yana shiryarwa zuwa ga aikin birru, kuma shi birru yana shiryarwa zuwa ga aljanna.
Na'am.
Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana taka tsantsan duk lokacin da zai yi magana ya faɗi gaskiya, har Allah ya rubuta shi a gurinsa cewa ne mai gaskiya ne, ya sauwake masa duk maganan da zai yi, duk wata mu'amalan da zai yi, zai yi taka tsantsan ya ga cewa gaskiya ita ce mafita, baya hangon cewa ƙarya za ta kawo masa wato abin da yake so. Hakan nan ya ce ina gargaɗan ku daga ƙarya, ƙarya yana shiryarwa zuwa ga fujur, fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kore yaushe in zai yi magana yana ganin cewa ƙarya ita ce mafita, har Allah ya rubuta shi a gurin sa cewa wani maƙaryaci ne. Saboda haka mu kiyayi irin wannan, ba wannan shi zai sa ka yi kuɗi ba, ba wannan shi zai sa kayan ka ka sayar.
Na'am.
Abin da ake buƙata shine albarka. Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai tambaya mai lamba 601 wadda ta fito daga Abdulkadir daga jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, amin. Tambaya ta ita ce, malam, yaro dan shekara 19 zai iya yin aure ko bai isa aure ba?
Wanda bai kai haka ba ma zai iya aure.
Na'am.
Shi aure ba a ƙayyade cewa a musulunci, wanda duk littattafan fiqh in kana karantawa za ka ga cewa akwai aure wato na yaron da bai balaga ba, wanda babansa zai iya masa aure.
Ƙwarai.
Da ya tabbata a musulunci a lokacin manzon Allah, Abdullahi bin Amr ibn al-As an masa aure yana ɗan shekara 10.
Na'am.
Saboda haka da a ce wani abu ne da bai halatta ba, annabin Allah ba zai ƙyale ba. Saboda haka wato aure bayi da wani shekarun cewa sai mutum ya kai. Sai dai abin da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, da annabin Allah ce ya ku taron matasa, wanda yake da ikon aure a cikin ku to yayi aure.
Na'am.
Saboda aure yana cikin magunguna wadda za su tsare mutum daga fadawa zina, kuma ya tsare shi daga kallace-kallace na haramun, na matan banza da kuma abubuwan da suka jibinci irin wannan.
Na'am.
Saboda haka a nan faɗan annabin Allah wanda zai iya, iyawa nau'i biyu ne.
Gaskiya. Na'am.
Akwai yana da ikon ɗaukan nauyin auren, wanda wannan kenan idan shi a karan kansa baya da shi, mahaifinsa zai taimaka masa ko kuma wani ko gwamnati za ta taimaka masa, wannan yana cikin istita'a.
Na'am.
Dalilin da ya sa muka faɗi haka, shi Abdullahi bin Amr mahaifinsa shi ya masa aure. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi gwamnati, hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Hurairah, da wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce na yi aure, na auri mace daga cikin mutanen Ansar.
Na'am. Na'am.
Annabin Allah ya ce ka kalle ta? Yace eh, saboda ya ce a idanun matan Ansar akwai wani abu. Sai ya ce nawa ka mata sadaki?
Na'am.
Ya faɗa masa, ya ce kaman zaka je ka ɓallo dukiyar ne a jikin bango ko jikin dutse, bamu da abin da za mu baka yanzu, amma idan zan tura runduna zan tura ka, saboda la'alla a je a samo ganima ka samu abin da zaka tallafa wajen wannan aure din.
Na'am. Malam, kamar yana nufin abin yayi kaɗan ne malam, ko kuma da yake cewa kamar zai ƙwallo dukiya a jikin bango, ma'ana hadisin abin yayi kaɗan?
Saboda haka kenan, na'am, wato saboda yawan dukiyar,
Oh, ya, na'am. Na'am, kamar zai ɗiba a ƙasa kenan.
kaman kawai tono shi yake cikin sauƙi.
Na'am. Na gane. Na gane malam Fadil.
Yawwa. Saboda haka idan wannan ke gwada cewa babu wani shekarun da aka kayyade, illa a dubi wannan istita'a, yana da abin da zai ɗauki nauyin ita iyalin, saboda musulunci ya ɗora wa shi miji nauyi, mace da'iman ita ‘yar gata ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka a wannan ɓangare sa'an nan zai yana da sha'awar da zai iya biya mata buƙata a matsayinta na ƴa mace, saboda kada a yi abin da an aurar masa baya iya biya mata buƙata ya kai ga ta je ta faɗa, saboda ita ma wannan auren garkuwa ne, zai kange ta ita ma daga abin da muka faɗa na shi ma namijin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan idan dai an samu wannan, babu wani su shekarun da aka ƙayyada cewa sai yaro ko yarinya ta kai shekara kaza a yi mata aure.
Na'am.
Wannan shine abin da za a yi la'akari da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai wata baiwar Allah take tambaya, ina ganin har yanzu dai daga jamhuriyar Nijar, take cewa da fatan malam yana nan lafiya. Shin malam ya halatta ga mace mai al'ada ta riƙa yin alwalar bacci idan za ta kwanta ta yi alwala? Sannan kuma idan za ta je a makaranta za ta iya ɗaukan littafi domin zuwa koyon karatu da shi?
To, la shakka wannan abin da ya shafi alwalan bacci ba a ƙayyade shi da ibada ba. Abin da aka hana ta shine alwalan da za ta yi don wata ibada ta sallah.
Na'am. Na'am.
Amma hadisan da suka tabbata, wato daga ciki wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Dharr,
Na'am.
da ya zo a hadisin Abi Hurairah cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama in zai kwanta yakan yi alwala, sai ya kwanta ta dama ya saka hannunsa a ƙarƙashin wato haɓansa kenan ya kwanta, sai ya yi addu'a, addu'an azkarun naumi kenan, wanda ya zo Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wajjahtu wajhi ilayka walja'tu dhahri ilayka wa fawwadtu amri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka, har zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Saboda ka wannan alwala wanda ya zo a cikin sunan cewa babu wani bawa Da zai yi alwala, wato ya kwanta cikin ɗahara, cikin sarki kenan na alwala, face Allah ya turo wanda zai ba shi kariya har gari ya waye.
Na'am.
Saboda haka kenan wannan alwala bai da alaka da abin da ya shafi wato ibada na sallah. Saboda haka yana da kyau ko mai al'ada ko wanda take nifasi ta yi wannan alwala lokacin da za ta kwanta.
Na'am.
Batun ɗaukar littafi ba ta fayyace ba wani irin littafi, alkur'ani ko littattafan fikihu. To waɗannan dama babu wani saɓani kan sauran littattafai.
Na'am.
Tattauna wanda malamai suke yi shine akan abin da ya shafi alkur'ani.
Na'am.
Shin za ka iya ɗauka ko ba za ka ɗauka ba? To babu dalili wanda yake khas wanda ya tabbata cewa an haramta wa mace mai al'ada ta ɗauki alkur'ani. Duk wani hadisin da ya zo akan matsalan bai inganta ba, hadisai ne masu rauni.
Na'am.
Sai dai hadisai umumat wadda suke magana akan wato wanda zai ɗauki alkur'ani ya zama cewa wanda yake tsaftatacce ne ko kuma mai sarki ne, kamar yadda ayan alkur'ani la yamassuhu illa al-mutahharun. Da mutahharuna a nan la shakka gaba ɗaya malaman tafsiri sun tafi akan cewa mala'iku ake nufi.
Na'am. Na'am.
To sai wa'in suka yi kiyasi idan mutahharuna cikin mala'iku su ne masu taɓa alkur'ani, to haka ya kamata a sai cikin yan adam.
Na'am.
Saboda haka akwai ɗaya ɓangaren da suke ganin waɗannan dalilai duk akwai ja a kansu. Ɓangaren da suke ganin ba abin da ya tabbata wanda zai haramta wa mace mai al'ada ta ɗauki alkur'ani.
Na'am.
Musamman ita mai al'ada, al'adan ba ta da control a kansa. Hadisin da ya tabbata a Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Aisha ta ɗauko masa sallaya a masallaci, sai ta ce masa tana al'ada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah ya ce al'adan ki ba a hannunki yake ba. Wato abin nufi control ɗin al'ada ba a hannun mace yake ba, ba kamar mai janaba ba. Mai janaba shi ke da control, yanzu zai yi janaba, yanzu ya yi wanka. Amma ita wannan abu ne da Allah ya rubuta wa 'ya'yan Adam mata kenan, wanda idan ya zo bata isa ta hana shi ba. To idan aka ce bata iya karatu da hadda ba, a ce ba za ta taɓa alƙur'ani ba tsawon kwanakin da take al'ada, la shakka wannan akwai nau'i na wato mashakka a ciki ko wahalarwa ko kuma takura a ciki.
Na'am.
Saboda haka za ta iya ɗauka, da ko a littattafanmu na furu'a na malikiya za mu ga cewa sukan ce ya halatta ta ɗauki juzu'i ga wadda take koyon karatu, take zuwa makaranta.
Na'am.
Da wannan dalilin babu wani dalili da zai iya wato raba tsakanin ɗaukan alkur'ani gaba ɗayansa da kuma wani ɓangare, saboda shi alkur'ani ko aya ɗaya ta halatta wa mutum ya ɗauka, to babu bambancin wannan ayar da alkur'anin gaba ɗaya.
Na'am.
Dalili hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah Ibn Umar, da yake bayanin cewa lokacin da aka canja alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba, waɗanda suke sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallar la'asar, cewa ɗaya daga cikin sahabbai sun tafi Quba, da wayan sun ya cewa Abbad bin Bishr, sai ya wuce masallacin Quba suna sallar la'asar, su a lokacin ya ga ba su san da cewa an canja alƙibla ba.
Na'am. Mm.
Sai wannan sahabi yake ce na shaida an saukar wa annabin Allah alƙur'ani. Kaga sai ce wannan ayar da ta sauka na canja alƙibla yake an saukar wa annabin Allah da Ƙur'ani.
Na'am.
Yayi itlaqin Qur'ani akan aya guda da ta sauka ta canja alƙibla. Saboda haka kenan idan zaka halatta wa mutum ya ɗauki juzu'i, to babu wani dalilin da zaka haramta masa ya ɗauki Qur'anin gaba ɗaya. Saboda haka za ka iya ɗauka ka je islamiyya, babu wani matsala a ciki, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Kusan masu tambayoyin da suke rubuto mana tambaya a halin yanzu da yawa sun ji amsoshin tambayoyin da aka ba da ne sai suke duba matsalolin su ma suke rubutowa. Yan muka koma baya kaɗan, tambayar mu ta uku a filin fatawa na yau Wannan bayar Allah take cewa, malam, ni ma dai ina fama da yawan sha'awar, kuma ni bazawara ce, sai dai hakan yakan faru ne a lokacin da na yi waya da namiji, amma gaskiya nakan yi maganganun da suke iya motsa wannan sha'awar. So malam, ina so in daina, wace shawara za ka bani?
To ina gani ai ta san magani tunda ta faɗi abin da ke jawowa. Dama idan mutum ya gane abin da ke jawo masa sai ya guji wannan abin.
Na'am.
Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da muka kawo da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud, da annabin Allah ya kira matasa da wanda yake da ikon aure ke da hali yayi aure, wanda ba zai iya ba sai ya ce ya lizimci azumi.
Na'am.
Lizimtan azumi a nan, saboda azumi ai mutum zai kame ne daga abubuwa da yawa. Mun san me azumi. Azumi ba kawai ka bar cin abinci ba. Yadda muka sani azumi ka nesa cin abinci, sha'awar wato ciki da kuma na abin da ya shafi farji kenan. Kenan azumi a nan mutum ya nesaci duk abin da zai iya kawo masa na sha'awa na ɓangaren abinci. Idan na tabbata cewa in na ci nau'in abinci kaza zai kawo min sha'awa, to kamata ya yi in rabu da abincin saboda zai kai ni in aikata abin da yake na haramun.
Na'am.
Kamar yadda shi wancan sahabi ya koka wa annabin Allah cewa idan ya ci nama yakan sa sha'awar ta motsa.
Na'am.
Da wannan ya zo hatta a Muwatta na Imamu Malik. Ya kawo asar daga Umar yake cewa lokacin da muka ci romo, abincin da akwai romo a ciki, to jijiyoyinmu sukan sake, idan suka sake kuma sha'awa takan yi yawa kenan.
Na'am.
Saboda haka a nan wanda mun san cewa yana daga cikin azumi mutum ya kiyaye ganinsa da jinsa, ya zamana ba zai kalli waɗansu abubuwan da suke za su motsa masa sha'awa ba. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da ya zo a sunan na Ibn Majah, wanda asalinsa a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da riwayar Imam al-Bukhari, man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu.
Na'am. Na'am.
Kenan idan muka ce azumi, annabin Allah da ya ce alaikum bis-sawm fa innahu ahsanu fa innahu lakum wija.
Na'am.
Shi azumin nan wato wani kariya ne, kuma kaman yakan dandaka wato sha'awa ɗin.
Na'am.
Saboda haka a nan da annabin Allah ya ce wanda bai bar wato shaidan ƙarya da aiki da shi ba, da kuma duk wani abu na saƙon Allah, to Allah bai da wato bukatan bashi lada a kawai don ya daina ci da sha. Wanda kenan a nan idan aka ce wanda bai da halin aure ya lizimci azumi, ba ana nufin kawai ya hana kansa ci da sha ba, don wani watakila kamar yadda ita wannan baiwar Allah, ita ko da za ta yi azumi in dai za ta yi wannan waya ɗin da namiji, to la shakka kila maganganun da take faɗa yakan sa haka ɗin ya motsa mata sha'awarta.
Na'am.
Shi ya sa ma annabin Allah sallallahu Allah ta'ala afwan da yake bayani na nau'in tarbiyya da ya kamata matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda dai umarni ne ga matan musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
Yake ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan
Ma'rufa.
fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna
Qawlan ma'rufa.
ma'rufa.
Na'am.
Saboda haka yake cewa ya ku matayen manzon Allah, ku ba kamar sauran matan duniya ba ne. Idan fa kuka ji tsoron Allah, saboda matsayinku kuna auren mafificin halitta.
Na'am.
Wannan matsayin nasa ya shafe ku kuma, saboda matsayin miji shine matsayin gidansa, matsayin matansa ke.
Na'am.
Fala takhda'na bil qawli, saboda haka kar ku rangwada magana, ku ƙarye murya a lokacin da za ku yi magana. Wannan muryar takan sa masu raunin zuciya in ya ji muryar mace ya motsa sha'awarsa. Saboda haka kenan ita wannan baiwar Allah ta ji tsoron Allah lokacin da za ta yi magana, ta san me take faɗa, wani irin murya ma take amfani da shi.
Na'am.
Ba kawai a ɓangaren ta ba, tunda ita ta san a ɓangaren ta gashi in ta yi wannan magana ga abin da yake biyowa baya. Da wannan yakan sa shaidan ya samu dama na kai ta ga abin da za ta faɗa na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
So da aka tun da ta san cewa ga mushkilar ta, ita lokacin da ta yi waya ita take jawo maganganun da suke jawo mata wannan matsalar, to sai ta kiyaye.
Gaskiya ne.
Wannan shine mafita a cikin wannan matsalar da take samu, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Cikin tambayoyin da suka zo mana dai har yanzu ta WhatsApp, shi kuma ya duba tambayar mu ta biyu ne sai ya tambaya shigenta. Shi wancan ya mai alkawarin karatu mahaifin, sannan kuma yake neman ko ya kai shi a mahaifin addu'a. Shi wannan malam cewa yake yi ya gani yana so, amma tsakani da Allah tana da ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba. Idan ya je ya faɗa wa magabatansa ba za su taɓa yadda ya auri yarinyar ba. Shi kuma yana santa. Ya yi ƙoƙarin gamsar da iyayenta cewa su aurar masa ba sai an shigo da iyayen shi ba, suka nuna cewa ta iya zuwa ta juyo, a iya yin gori da dai sauransu, dole ya sako da mahaifansa. Sai yake cewa sai ya je ya samu wani malami ya sa ya mai wani aiki wanda aka rufe bakin mahaifan suka kasa yin ko in ce magana akan al'amarin. Shine yake tambaya shi yanzu shi ma malam ya yi laifi kenan abin da ya yi?
Da wannan ta ya san cewa bokanci, ya je gurin boka ne.
Na'am.
Wanda ya je gurin boka kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya je gurin boka ya kafirce abin da aka sauke wa annabin Allah. Saboda haka wannan aiki dama wani lulluɓa ne kawai, an je an masa tsafi ko an masa sihiri ko an masa bokanci.
Na'am.
Da la shakka ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Man ata arrafan fa saddaqna qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Na'am.
Saboda haka wanda ya zo wa boka ya gaskata shi akan abin da yayi, to ya kafirce wa abin da aka sauke wa annabin Allah. Saboda haka la shakka wannan ya yi babban kuskure, ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma mun sha bayani a wannan fili na abin da ya shafi batun aure, na neman aure, hanyoyi kurakuren da ake fadawa a zo a shiga wani irin yanayi.
Na'am.
Saboda haka wannan duk abin da ya kai shi shine tsananin son wannan matar da ya yi, shine duk ya kai shi ya fada a cikin wannan yanayi.
Na'am.
Da ya kamata iyaye su rinka fahimta. Hakkinsu shine su bayyana wa ɗansu abin da yake suna ganin haɗarinsa. Idan ya ƙi soyayyan ta kai, to abin da ya fi zaman lafiyansu shine su yi wannan aure, su auren masa da abin da yake so.
Na'am.
Wannan shine. Saboda haka shi kuma ya ci gaba da tuba ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya je warware wannan abin da ya yi. Wannan kuskure ne, Allah zai kama shi a kai.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai tambayar mu kusan ta ƙarshe da ta fito daga Mawan Muhammad Sharif daga ƙasar daga garin Kwatano. Take cewa assalamu alaikum malam, ina fama da matsala ne a zuciya. To wani lokaci idan ina sallah sai sheɗata ta ɗauke, ma'ana sai numfashinta ya ɗauke. Idan ta ce za ta jure, wani lokaci abin yakan kai har ta fita daga hayyacinta. Ya zama ba ta ma fahimtar me yake tafiya a rayuwarta, sai daga baya kuma numfashin nata ya dawo daidai. Shine take tambaya malam, idan irin wannan abin ya faɗo mata a cikin sallah, yaya hukuncin sallar ta yake? Sai addu'a da ta nema.
To wallahu ta'ala alam, idan har zai kau da hankalinta, to gaskiya wannan sallan ya lalace.
Na'am. Na'am.
Saboda ana gina wato addini ne akan abin da mutum ya hankalce shi. Idan ya zamana cewa irin wannan matsalar ta taso gaba ɗaya za ta fita daga hayyacinta kenan, duk wani abin da ya faru ba za ta iya sanin me ya faru ba.
Sani ba. Sosai.
Saboda haka wannan a lokacin da ya kau mata sai ta sake sallah.
Na'am.
Amma in ya faɗo mata a cikin sallah har za ta fita daga hayyacinta, to kaga duk wani abin da ya faru ba ta san me ya faru ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan shine abin da yake, saboda ana gina ibada ne akan abin da mutum ya hankalce shi, ya iya sanin abin da ke gudana. In kuma tana ganin tsayuwa ne yake ja mata haka, ta yi sallan a zaune.
Na'am.
In ma a zaune zai iya abin nan, ta yi a kwance, wannan duk sauƙi ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shi ne. Saboda hadisin Imran bin Hussein da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, da ya koka wa annabin Allah yana fama da ciwon basir, annabin Allah ya ce ya yi sallah a zaune.
Na'am.
Idan Idan mutum ba zai yi ba, ba zai iya ba, ya a kwance. Saboda haka wannan yanayin da take samun kanta ta lura, shin idan tana yi a tsaye ne abin yake bijiro mata, to sai ta zauna. Idan kuma har tana zaune irin haka zai iya faruwa, to sai ta yi ko a kwance. Saboda haka almuhim dai, idan tana sallah wannan yanayin ya same ta, abin da ya fi shine ta sake sallah. Allah ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ta'ala ya saka alheri. Kuma ina ji wanda ce ƙarshen tambayar mu, sai dai a ƙarshen tambayar ta take cewa da Allah malam ya mata addu'a Allah ya cika mata burinta na alheri. Ba ma ita kaɗai ba, akwai masu neman addu'a akan matsalar aihuwa da masu neman addu'a akan abin da ya shafi matsalar zamantakewa da dai sauransu, har da masu matsalar bashi.
To wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa duk wani wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, ya sanya ya zama alkhairi gare shi.
Amin.
Duk wanda yake gudun wani sharri, wata musiba, wata fitina, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare.
Amin. Amin.
Wanda ko yake ciki Allah ya yi masa, ya sa ya zama kafara gare shi.
Amin. Amin.
Duk mai wata buƙata, Allah Ubangiji kai ka fi sanin kowa bukatan kowa, Allah ka biya wa kowa buƙatar sa ta alkhairi.
Amin.
Ina roƙon Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya zaunar da ƙasashenmu na musulmi lafiya, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da iyayenmu.
Amin.
Mamatanmu Allah ya ji kansu da rahma, wanda suke fama da rashin lafiya Allah ya yi masa ya zama kafara gare su.
Amin. Amin.
Wannan gidan talabijin na Africa TV Allah ya dada masa ɗaukaka, wanda suke ɗaukan nauyi Allah ya sanya albarka cikin dukiyoyinsu da iyalansu.
Amin. Amin.
Ma'aikata gaba ɗaya Allah ya ɗaura masu mizanin wato wa'annan ayyuka a mizanin kyawun ayyukansu wanda za su tarar da shi ranar tashin alkiyama, ranar da dukiya da ƴaƴa ba su da amfani. Ina roƙon Allah ta'ala ya datar da shugabanninmu, ya masu jagora wajen sauke amanan da ya ɗora masu na yin daidai da aikata daidai. Mu kuma talakawa da ake jagorancinmu, Allah ka hore mana haƙuri da juriya da yin addu'an alkhairi ga shugabanni. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mallam Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ɗora wannan ƙoƙari da kuke yi a mizanin ladan ku. Yamma masu kallo, babu abin da rage sai dai gode ma abokan aiki da suka hada da Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, sai kuma Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, Yahaya Ahmad MBKK da ke sada ni da malam da kula da na'urar CG, da Thalith Abba Thalith, da ma Jamal Tom wanda ke ba da umarni a cikin shirin. Ni na kuma gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.